بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine ci gaba da nasihar mu da muka saba yi kowace rana, wanda muke gabatar da ita ga al'ummar musulmi. Kuma idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun kwana a inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ke bayyana mana cewa a lalle masifu da zunubai da suke faruwa a duniya su suke kawo wato matsaloli da damuwoyi da tashin hankali da cututtuka da sauran masifu da bala'o'i iri-iri. Kamar yadda ya tabbata daga hadisin Sahalu ɗan Sa'ad, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa aminci da yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakunu fi akhir zamani khasfun wa qadhfun wa maskhun. Wato a ƙarshen zamani za a samu khasfu, ma'ana khusuf, wato za a dinga samun kisfewar rana da kisfewar wata, rashin lafiyar rana da rashin lafiyar wata, da kuma abin da ya shafi girgizar ƙasa, da kuma abin da ya shafi shafe wasu mutane ko hallaka wasu mutane. Wannan zai faru a ƙarshen zamani. To sahabbai ba sa barin kota kwana, duk abin da annabi ya bayyana musu sukan tambayi yaushe zai faru kuma meye dalili. Sai manzan Allah sahabbai suka tambaye suka ce wa mata yakunu zalika ya Rasulallah, yaushe ne wannan abu zai faru ya manzan Allah? Kala sai manzan Allah ya ce idza zaharatil ma'azifu wal qainat, idan har an samu kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da bushe-bushe, sa'annan kuma a samu zinace-zinace su zo su yi yawa. Wannan shi ya nuna yanzu kaga kenan duk wata masifa da yanzu muka ganta, to wannan abubuwan guda biyu suka jawo su. Inda za ka gane haka, kalli abin da ke faruwa da mu yanzu na coronavirus, ka kalli kuma irin yadda kaɗe-kaɗe da raye-raye suka cika social media. La takadu taftahu Facebook, ba za ka yi dab da ka buɗe Facebook ba, kana buɗewa abin da za ka fara cin karo da shi in kai wasa shine wata rawa da wata waƙa da wani fetsaranci da iskanci da aka yi wa Allah a gurin biki kaza. ‘Yan mata kaza suna rawa suna kaɗa duwawunsu da nonansu suna bayyana wa duniya. Idan ka buɗe Facebook, gidan biki za ka gani da uwar amarya da uwar ango da yayar amarya da yayar ango da wacce take gwaggo ko ya fendo ta ango da ta amarya, sannan ga uban amarya ga uban ango. Su za ka samu anan sa musu DJ suna tiƙar rawa. A wani lokaci ma wannan mawaƙi da ake jinsa sunansa wana kaza, wanda ya shahara wajen shegantaka da iskanci, ya shahara wajen yi wa Allah fitsara, ya shahara wajen yi wa Allah karan tsaye, shi za a je a biya shi sai an cake masa kuɗinsa cash, sannan a gayyato su da shi da yaransa su zo su yi waƙa da uwar amarya da sauransu su yi ta rawa. A wai mawaƙi yake cewa daga cikin mawaƙanmu da suke waƙa ba kiɗa ba rawa ba jita, zallar wa'azi suke yi cikin baitukansu. Yana cewa dubi 'yan yara samari wanda su ya kamata da wuri su yi ta ilmu tun da fari, gaskiya ta rigayi sharri, yau ba shiriya suke nufi ba. Ya ce sai hululu da shan sigari.
Ba su son istingifari, sun fi jin maganar sharari, mai gaya musu za su kabari daga baya gare su ba shiga ba. Ma'ana ya ce dubi yaranmu samarinmu, wanda su ya kamata tun da wuri kafin lamarinsu ya lalace, gaskiyarsu ta rigayi sharrinsu, ma'ana su ɗoru akan gaskiya da riƙon amana da bin Allah da ibada da sauran kaɗaita Ubangiji cikin bauta. Amma ba shiryar suke nufi ba. Ya ce sai hululu da sai shiga da sai yawon banza da shaye-shaye. Yau abin da ke faruwa kenan. Abin da ke faruwa yadda ya faɗa, ya faɗi wannan waƙar kusan shekara 40 da wani abu da suka wuce ko sama da haka. Amma gashi abin da muke gani kenan, sai hululu da sai sigari. Ba su son istingifari, duk wani harkar addini da ibada ba sa santa. Shi dai ba za ka gan shi ya je masallaci sallan jam'i ba, shi ko ba za ka gan shi a hanya zai tafi islamiyya ba, ba za kuma ka gan shi a duk wani gurin wa'azi da faɗakarwa da nasiha da jan hankali ba. Inda duk ka ganta, sai dai ka ganta da fetsararrun tufafi tana abin da ta ga dama. Inda duk ka ganta, sai dai ka ganta da wato samarin banza suna rungumarta suna kama ta. In ka ga niƙabi a fuskarta, to ta sako shi ne saboda munafurci, tana so ta je ta wani guri da za ta yi bultu. Wataƙila akwai abokin yayanta a gurin, ko akwai abokin babanta, ko akwai abokin baffanta ko kawunta, kada su yi karaskiya su yi kataɓus ya ganta ido da ido. Amma ba ta sa ne don ta tsare tsaraicinta kada wani namiji ya ganta ba. Yau an wayi gari da yawa daga cikin gidaje da ake kawo kuka, ana samun mata, 'yan mata zara-zara suna zuwa ana fasikanci da su, ana biyan su part time, part time. Wasu amma ba da su an gama arrangement, an gama engagement na maganan aurensu. Wasu wallahi tallashi ana cewa shaura kwana 10 ko shara 5 ko rana ita yau ko kuma wata ɗaya ya rage a aurar da ita. Akwai waɗanda suka kira ni a waya suke min wata tambaya, suka ce min abokinsu ne zai yi aure, an gama shiri da duk wani engagement da ya kamata an yi, an kai sadaki, an kai kayan tambaya, an kai kayan sakon rana, an kai kayan aure, an sa rana, shaura kiris a ɗaura musu aure. Sai wasu daga cikin abokan sun zo wucewa ta bakin wani hotel, sai suka ga kamar wannan yarinyar da suka san ya abokinsu yana neman an kusa ba a ɗaura musu aure da ita, kamar ita ne aka shigo da ita hotel ɗin. Wanda daga cikinsu ya gane, ya ce wannan fa wance ne wani, ya ce kai ba wance ba ne, ya ce ita ce, ya ce haba, yarinyar da ana shirin ɗaura mata aure me zai kawo ta nan gurin? Ya ce mu je dai. Suka yi ta bin su har suka zo reception, suka karɓi kiɗin ɗaki, suka biya, suka bi su sum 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 har suka je suka shiga ɗakin da za su shiga. Da ƙarshe suka nemi excuse na mutanen hotel ɗin cewa akwai abin da suka zo bincikawa, akwai wasu marasa gaskiya da suka shigo nan. To su mutanen hotel suna da wata ɗabi'a, saboda ba sa so ɓata musu kasuwa, idan kai mara gaskiya ne ka shigo, to lallai ku za su nuna ka, saboda kada a tallata hotel ɗinsu cewa ana ɓoye 'yan ta'adda da mutanen banza ka kashe musu kasuwa. Da haka ba su yi wata wata ba, suka tambayi wanda ɗaki ne, suka ce musu ɗaki kaza mai namba kaza. Suka je su, aka yi aka yi su buɗe, suka ƙi buɗewa, aka ɗauko mastaki na wannan ɗaki na hotel ɗin, ana buɗewa aka samu wannan yarinya tare da wannan mutum. Yadda uwarsu ta haife su haka aka same su. Wannan ba wai magana ne wanda na ji ta a gari ba, ni aka zo aka tambaya. To shine a nan aka yi ta ƙoƙarin sulhu, ƙarshe aka danne su akan cewa kar su gaya wa iyayen yarinyar nan, kuma kar su gaya wa saurayin da zai auri yarinya. So tambayar da ni suke mun, shin meye halaccin su je su tona asirin wannan abun, cewa fa ga abin da yarinyar nan take yi kuma sun kama ta red handed, abin da bature yake cewa red handed, a hannu suka kama ta. Meye kuma haramcin ƙin Bayyanawa ko kuma bayyanawa suna neman fatawa. A taƙaice dai, ba tare da na ba ku bayanin yadda na ba da fatawar da kuma abin da ya biyo baya na tsakanin wannan yarinya da saurayinta da iyayensu ba, a taƙaice dai muka yi abin da za mu. Amma dai ina mai sanar da ku ne a babin misali na irin ɓarnar da take faruwa. Don haka Annabi ya ce za a dinga samun bala'o'i suna faruwa da mutane, girgizar ƙasa, mamakon ruwan tsunami ya zo ya cinye gidajen mutane, ya ma hallaka wasu daga cikin bayin Allah saboda ayyukan barna da mutane suke aikatawa. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar da mu. Da aka tambayi Annabi me zai faru haka ta kasance, sai yake bayyana cewa idan kaɗe-kaɗe da raye-raye suka yi yawa, kuma zinace-zinace suka yi yawa. Ya tabbata a lafazin Bukhari, Allah ya war Bukhari a rahama ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Imamul Bukhari yake cewa la yakunanna min ummati aqwamun. Annabi ya ce wallahi za a samu wasu mutane a cikin al'ummata yastahilluna al-hira, za su dinga halatta zina, ay yaf'alunaha fi'lul muhilli biha, za su dinga aikata ta kai ka ce halalci. Wal harir, za su dinga halatta sanya tufafin alhariri wanda haramun ne a saka shi. Wal khamra, za su halatta shan giya, ma'ana za su dinga shanta kamar yadda ake shan kunu ko yadda ake shan zoɓo. Ka ganta a hannun jama'a, a hannun matasa. Shaye-shaye ya zama babu ma wani ado da ɗan adam zai tunƙaho da shi a zamaninmu nan sama da a ce mazinaci ne kuma ɗan shaye-shaye ne. Wannan ado ne, kwalliya ce ta matasa da 'yan mata. Ka duba yadda 'yan mata ake sintiri a kansu, ake safa da marwa a kansu, ma'ana ake kaiwa da komowa a kansu. Ka duba yadda aure ya yi ƙaranci, ka duba yadda samari suke shan wahala wajen yin aure kamammu, ka duba yadda 'yan mata suke neman mazaji. Abu yana nema ya ci tira, abu yana nema ya gagara. Amma waiwaya baya kuma ka kalli yadda zina ta yi araha da yadda ake yin ta kamar dama Allah ya turo annabin zina cewa ka je ka koyar da mutane su yi zina. Kai ka ce haka take faruwa wallahi. Amma menene ya jawo wannan? Shine wallahi ƙeƙashewar zuciya da kuma kama hanyar shaidan da bin tafarkin banza wanda ba shi da amfani. Wal ma'azif, haka jita da kaɗe-kaɗe da kuma algaita da raye-raye idan suka yi yawa. To wannan, ɗan uwa musulmi, ita ce babbar masifar da yau take tunkarar duniya. Kuma duk masifin da kuke gani suke faruwa da mu a yau, wallahi tallahi waɗannan abubuwan su suka jawo mana. Don haka ko ka ƙi ko ka so, ko ka yarda ko baka yarda ba, waɗannan abubuwan su suka haifar mana da bala'o'i a yau ɗin nan. Kuma duk yanda za mu yi, wallahi Allah ba zai cire mana waɗannan bala'o'in ba sai mun tuba zuwa gare shi, kuma sai mun bar waɗannan abubuwan da muke aikatawa, sannan Allah ya kawo mana sauƙi a cikin lamuranmu. Kuna ganin dai yadda duniya yanzu ta rikici, kuna ganin yadda abubuwa suke ƙara gaba, maimakon abu su ja baya sai gaba suke yi. A ƙa'ida idan ana addu'a ana neman Allah ya sassauta, a iya abin da mu muka fahimta cikin karance-karancenmu da leƙe-leƙenmu, abin da muka fahimta shine sassauta abubuwa Allah yake yi. Amma idan kuka ga kuna addu'o'i Allah yana ƙarawa abu fawa, inda ma bala'i bai shiga ba Allah yana shigar da shi. Yanzu gashi ya shiga Kano, ya shiga wasu jihohi da da babu su. To yanzu bala'in coronavirus ya fara ratsawa. To alama ce da take nuna Allah bai karɓa addu'o'inku ba tukunna, kuma bai yadda da tuban da kuke yi ba. Akwai munafukai waɗanda ko addu'ar ma ba sa yi, akwai kuma waɗanda suna tuban da gaske, suna addu'ar, amma suna ƙara tafka sabo, ma'ana daɗe kan yaɓe. To na rantse da Allah, idan ba mu gyara gaba ɗaya ba, Allah ba zai waiwaice mu ba. Ko magabata da aka ce Allah ya waiwaice su, ba haka suka yi wa Allah ba. Kar ka ɗauka cewa ai an yi annoba a lokaci kaza kuma daga baya ta tafi, an yi annoba lokaci kaza, wannan ka ruɗu. Tambayi wannan aikin alheri waɗancan mutanen suka yi ta yi har Allah ya yaye musu abu. Ba wai kawai shikenan kai ma ka ruɗu da wannan abun ka ce mu ma Allah zai yaye, a'a shikenan ai Allah zai yaye, a'a insha Allah zai wuce. Ma'ana an maida abun kamar wani yayi cewa wai ai daga baya abun zai yayi. To wallahi kowa ya shiga taitayinsa. Ina muku addu'a Allah ya mana muwafaka, Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.